Babu yadda za a yi mutum ya ɗauko hanya irin wadda Ɗan Bello ya ɗauko na tona wa masu madafun iko asiri ba tare da ya riƙa fuskantar ƙalubale ba can da can. Kamar yadda aka tsammata, tuni jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sa a kamo mata Ɗan Bello, Jafar Jafar, Bulama Bukarti a titsiye su, domin tana zargin cewa su ne suka tunzura matasa suka gudanar da zanga-zangar da ta gudana. Kamar yadda Express Radio ta rawaito, kakakin jam'iyyar ne na reshen jihar Kano ya miƙa wannan buƙata. To amma wai shin bayanan da Ɗan Bellon ke fitarwa suna da sahihanci? Ga wani jigo daga cikin jam'iyyar APC wanda ya tabbatar da wasu bayanan da Ɗan Bellon ya fitar.
Ba zuwa Lagos. 15 trillion, tun da aka kafa Najeriya ba taɓa ba da contract na 15 trillion. Kuma ka tambaya kanka ka ce, waye mai wannan kamfani wanda aka ba da wannan kamfani? Waye mai kamfani? Kuma kamfani nan ina ne suka taɓa yin aikin gada? Su Julius Berger ne ko Dantata and Sawoe ko CAC ne na China ne wanda muka sani? Don ba mu taɓa gani, ni ban taɓa jin sunan su ba sai da aka ba su contract. Sannan contract da aka ba 15 trillion, an bi procurement law ne? Don akwai procurement law wanda yake ministry za a yi procurement law, a yi publishing a jarida, kamfanin duka su yi apply, kamfanin da ya wuni kuma za a sake buga shi a jarida. Sannan kuma aika National Assembly, an aika musu ba aika musu ba? Ya aka yi suka yi passing wannan contract mu ba mu sani ba. 15 trillion fa an ɗauka an bayar saboda interest na mutum ɗaya kawai. Sannan mutanen da suke so a saukar da mai, mai ba zai sauka ba, saboda shi shugaban kasa shi ne dama mai Oando, kuma ya saya Agip. Agip kuma suna da rijiya 17 na mai a Niger Delta wanda ni na sani an saye su. Kuma yana da refinery wanda Wale Tinubu yake, sannan kuma akwai Kunle Tinubu Junior, su ne suke running wannan refinery a mota, ba ma a Najeriya ba. Mota refinery dama sun an ba da shi a yanzu, amma sun saya nasu ne. To in suka ɗauka crude oil daga nan, za su je su tace ci a sha, su dawo kuma su sake kuma su bamu, mu sayar muna kuma a nan kuɗin mu. To kaga automatically saukan wannan mai in babu. Saboda haka matasa ina ba su shawara, kada su je a kashe muna su, muna so su 2027. Magana saukar da mai babu shi. Su dawo, kowa ya nemi ƙuri'arsa. Ka nema kawai voter card ɗinka ka riƙe, katin zaɓen ka kawai. In baka da shi ka same shi ka riƙe. Shine na cire fuel subsidy, ka zaɓa kawai. Idan an dangwala ƙuri'a wajen za ka zaɓa ko za a cire fuel subsidy ko ba za a cire ba. Amma wannan yanda za a sayar da buhun dawa 110,000, buhun masara 120,000, buhun shinkafa talaka ba zai iya ci ba. Kuma mota ma ta ƙara wani bala'in tsada, hawanta ma ba wai na sayanta ba. Mutum nawa yanzu wanda suna da mota sun koma keke, ba za su iya su saya mai ba. To duk kuma talaka kuma magana da su suka zo suka yi na magana din bai yi ba, saboda da ya addressing mutane, a'a, ku bani wani lokaci, dan tsawon lokaci zan iya in cire mai ɗin nan. Kuma sai ka duba shi shugaban ƙasar nan, shi fa ba shi da bai iya magana ba na gani. Saboda a shugabanci akwai abin da muke kira soja morale, wanda in kai wa sojoji ko me kake so za su yi, za su yi a gaban attack, a yaƙi na front line. Kaga ranar da yake fuel subsidy is gone, da ba haka zai faɗa ba, da sai ya bari sai ya je ya ga miye za a yi ƙoƙari ko za a cire shi ko ba za a cire shi ba, ya ga in an cire shi talaka zai sha wahala ko ba zai sha wahala ba, ko kuma miye zai kawo in an cire shi. Amma bai yi wannan ba, kawai ya ce ya tafi kawai.
Duk da irin wannan bayanai, amma 'yan kanzagin gwamnati gwiwarsu ba ta yi sanyi ba na ci gaba da fitowa da marawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu baya, tare da kuma ikirarin cewa bayanan da Ɗan Bello yake fitarwa ƙarya ce kawai tsagwaranta. Warkal, wanda ya yi ƙaurin suna wajen kare Tinubu, ya sake fitowa a karo na biyu, inda ya ce duk bayanan da Ɗan Bello yake fitarwa ta zo mu ji ta ne kawai.
Jama'a, ga sako na zuwa ga Dan Bello. Kamar yadda kuka tura wancan ya zo ya gani ya kafe. Lura na ga bai responding ba har yanzu. Kuma abin da na tambaye shi abu ne mai sauƙi. Idan ka ce bai girma Bola Ahmed Tinubu yana ba kan shi subsidy lokacin da ya zama shugaban kasa daga last year zuwa yanzu, sai na tambaye ka cewa ka faɗa mana wa ake ba wa subsidy from 2015 down to 99, wanda yanzu baka zo ka ba da amsar nan ba. That's fine. Yanzu shawara nake son ƙara ɗaukan baka. Ya kamata ka ga yan arewacin Najeriya, saboda su ne suke dara content ɗinka. Wani abin za ka kawo shi daidai, wani abin za ka kawo shi ba daidai ba. Dole maka adalci. Ba dan kuma Qur'ani ta fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ka zance kai na adalci, 85% I'm with you. Kamar yadda kake private individual, ba wanda yake ɗaukan ka yake ɗauka yake biyan ka. I'm also a private individual. Duk jam'iyyar APC, duk jam'iyyar PDP, duk Kwankwasiya, banda mai gida. Har na gama mu'amala ta a Kwankwasiya, ba wani mai gida, ba wanda ya isa ya gani ya ce ina gidan shi in je mu me. Nan gidana ne. I will sit down my comfort zone da bidiyo dina. Ba kai kai ni makaranta ba, ba kai kai gina min gida ba, ba kai ka bani jari ba, babu abin da kai mun. So da haka ina da right as a private citizen in zo in kare wanda nake ganin za a zalunta. Na yanzu zan baka shawara, kuma ina ƙara tambaya, ya kamata ka educating ɗin mutanen da suke bibiyar ka. Ba dan kuma saboda wannan abin da mun fara a Twitter ba ta je ko ina ba.
Waɗanda suka ɗauko labarin ka kofo, ka zo ka interpreting ɗin shi da Hausa, saboda na Turancin ba zai tafi ba, domin duk wanda aka karanta a can zai je ya binkita ya tabbatar da haka. Ka ce kaza, ka ce kaza, wanda mun san cewa ba da haka bane ba, kuma kai ma deep in your mind ka san cewa ba akan daidai kake ba a wannan kadiyar. Haka zo ka ce malamai sun karɓi naira miliyan 16, ba proven fact. Ka zo kuka tunzura mutane, aka zo aka yi zanga-zanga. Yau ga result ɗin zanga-zanga: wasu na asibiti, wasu na Dawanau, wasu na kabari, wasu an karya musu shagon su. An yi zanga-zanga, ana buɗe gari, kasuwa ta tashi, farashi ya ƙara hayyaka. Saboda me? Mutane sun riƙe kayan, suna tsoron su fito da kayan su. Wanda aka yi wa sata suna nan suna preparing din abin da za su yi. Waɗanda aka karya, waɗanda suka rasa abin da za su ci, suna nan suna Allah wadai. Wanda suka mutu kuma na roƙon Allah Subhanahu Wataala ya ji kansu. Zanga-zanga, riba ko asara? An ɗauki katuwar asara, mutane sun rasa komai, an wa malamai sharri. To be yasa an ya ɗauko hoton malamai aka bi wai sun je sun ga shugaban ƙasa, an ba su naira miliyan 16. A cikin watan da kuka kafe, ɗaya daga cikin malaman Sheikh Giro Argungu ma ba ma ya rai. An ɗauko hoton lokacin da suka je Nijar domin a ga an yi sulhu, kuma an yi sulhu, kuma ya faɗa alkhairi. So na kai sama ga ya ce ba zo mu ƙara gaya maka, saboda mabiyan naka su kaɗai kake iya brainwashing, kake iya fooling din mindset ɗinsu, because ka riga kai ambushing ɗin tunanin su. Sai muka zo, to ya kamata ga musu cewa Najeriya tana da shiya guda shida: akwai North West, akwai North East, akwai North Central, akwai South South, akwai South West, akwai South East. Buhari tun da ya fito takara, tun daga 99 har 2007, yana cin North West, yana cin wani part of North East. Shin ya zama shugaban kasa? To sai da aka hada mai ina? Sai da aka hada mai gaba ɗaya wannan yankunan guda shida. Sai da Yarba suka hakura suka yi shi da taimakon mai girma Bola Ahmed Tinubu. Su Rotimi Amaechi suka zo suka haɗu suka yi shi a South South kenan. South East aka ɗauko su Rochas Okorocha, su Hope Uzodinma da dukkanin sauransu, su wane ne, su suka zo suka yi shi. A North East su Alhaji Atiku Abubakar suka hakura suka zo suka aka hakura aka tafiya merger. A North Central aka je aka ɗauko su George Akume, aka ɗebo su Babangida Aliyu da dukkanin sauransu, su Adamu, su Abdullahi Adamu, gwamnan Nasarawa State. A North West Kwankwaso suka bar jam'iyyar, suka zo suka haɗu aka yi merger. Allah Subhanahu Wataala ya zo ba da nasara. So na yanzu kawai saboda kawai kare ne arewa ko arewa tunanin ku cewa an ba ku Tinubu shikenan Tinubu ya faɗi. Tinubu yana da agenda, kuma he keep his duty. Abin da ya yarda da shi zai yi shi. Kuma abin da muke buƙata kenan, we like people that take a hard decision. Abin da yake abu ne wanda yanzu all of us will feel it, amma in the next generation ƴaƴan mu za su ji daɗi. Idan misali ma an ce a ci gaba da ba tallafin man fetur ɗin, wai me tallafin man fetur bayarwa? To yanzu ya cire. Da ya ce tallafin man fetur, an ba da kuɗin palliatives, gwamnati sun kashe, an ba da kuɗin minimum wage naira 70,000. Ya dawo da local government autonomy ɗinta, ana ɗaukan kuɗi da ana ɗauka ana bayarwa. Ya kawo tsari da wanda da Allah ya sa kun zaɓi gwamnoni na gari, wallahi wannan kukan da kuke ba za ku zo ku yi shi ba. So amma da kun zaɓi gwamnoni irin ku, shi ya yi nashi, ya daina ba da subsidy wanda da ake ba wasu kalilan mutane, saboda me? Ana ganin cewa wannan abun is scam, totally scam ne. Ya kamata ya mai da hankali gurin gyara refinery. Insha Allah rabbu refinery ɗin Warri za ta gyara a cikin wannan watan. Muna kyautata Allah da in bata fara aiki a wannan watan ba, next month za ta fara gyara. Kamfanin Dangote an fara bashi ya fara tace man fetur, duk da cewa wannan is a private company da ba Dangote, rashin ba Dangote babu abin da zai rage wa dan Najeriya. Kamfanonuwa nawa Dangote yake da su? Product nawa Dangote yake da su a Najeriya? Kai, ba ma shi ba, mai BUA Cement a Najeriya ne, ga Mangal, ga Dangote, amma nawa muke sayan cement? Har gobe wanda ne yake sai shi kusan wani naira 8,000 ba mu muke sai shi. Da aka ga abin da aka da kamfanin Dangote na refinery da private school da suke garin nan duk ɗaya ne. Ga private school nan, ka zaɓi duwa garma kai ɗanka. Yawan private ba shi kawo gyaruwar karatun ilimi ba, shi ya lalata ma ilimi a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki guda. University sun lalata saboda akwai private university. Masu kuɗin ba za su kai su ta gwamnati ba, su kai su private university. To the extent masu kai su ƙasar waje su ka samu primary school, secondary school private shi ya lalata gwamnati, saboda duk wanda yake da kuɗi ba zai ka tashi ta gwamnati ba, sai ya ɗauka kai ta private. Malaman competent da za su koyar an ɗauke su an kai su private saboda ana ake biya. So ta wani ka cewa ai Dangote ya buɗe private wannan refinery, da refinery Dangote da private school duk ɗaya ne a gurina. Kuma times kuma za ku gane abin da muke faɗa muku. So da haka ya kamata ka educating ɗinsu, ba da arewa yake cin zaɓe ba. Yawa, duk wanda yake tunanin cewa wai ai kaza da kaza, tuni ba abin da yake ya san cewa zai iya jeopardizing din second term din shi. Amma muna mai tabbatar muku cewa idan Allah ya yarda, Tinubu zai gyara Najeriya da kan zuwa 2027. Duk wanda kuma yake ganin cewa sai ya bata Tinubu sannan zai ci abinci, so be it. Za mu faɗa, zagi da kazafi za ku yi, mu kuma za mu faɗa wannan abin da ake ba daidai bane ba. Wanda suka bata Najeriya for 16 years da 8 years daban, wanda kuma aka ɗora laifi daban. Wallahi baka wutar ba adalci a shekara ɗaya ka zo ka fara damage din shi ba. Sannan shin laifi ne mutum ya mallaki kuɗi ya sai abu a kuɗin shi? In ta tabbata cewa su Wale ɗin ƴan uwan Tinubu ne sai abu tun 2011, sai yanzu ko za a dinga ɗauko ana propaganda ana cewa idan ta tabbata cewa ma kamfanin nasu ne su suke azurta da kansu, to sai ka buga nawa ake bada subsidy da nawa kuma ake bayarwa yanzu. Ai abin da dan Bello ma ya kamata ka faɗa mana cewa da ga billions of dollars da ake warewa ake biyan subsidy, yanzu kuma nawa ake warewa? A kaso 100 da ake biyan subsidy, bai fi kaso 15 ake bayarwa ba yanzu, sakamakon ya ce ba zai bayar ba. Dan Najeriya sai shi da tsada shi. Kuma idan dan Najeriya zai sai mai babu subsidy, sai ka sai shi kusan almost 1800. Nawa kake sayan man? Har gobe hajji in ka je NNPC, abin da yake sayan maka man 630. Dan waye? Sai ka kama dilolin man, su ne suke gallaza maka, suke zalunta ka. Da haka Mr. President, kana kan daidai, kuma muna tare da kai 100%. Muna roƙon Subhanahu Wataala ya baka ikon gyara ƙasar nan. Duk wanda yake ƙoƙarin ya ga sabotaging ɗinka, duk wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa Najeriya ta lalace, muna roƙon ya subhanallahi ka ɗauki rayuwar shi kafin ƙarshen wannan shekarar. Ni Aminu na daga hannu, duk wanda yake ganin cewa sai ɗan talaka ya sha wahala, sai Najeriya ta lalace, sai Najeriya ta shiga tashi hankali, muna roƙon Subhanahu Wataala kai mana maganin shi, Allah ka ɗauke mana shi. Mu da muke faɗa wannan, wallahi muna faɗi ne out of patriotism, muna faɗa da gaske har ga Allah, dan kishin ƙasa muke. Wa yake biyan mu muke wannan abin?
Nobody is bankrolling us. Muna ganin cewa ya kamata mu faɗa because it's our duty mu zo mu faɗa 'yan ƙasa. Wannan abin da suke za su halaka ku ne. Kuma bari in gaya muku, makiyan ku suna tare da ku. Ai ga su na Morocco nan sun fara buga fasta da shi da Goodluck. Idan na Morocco ya ce da fito takara, to shikenan, Atiku ya fito, Peter Obi ya fito, Mejo ya fito, 2027 still Bola Ahmed Tinubu sai ya ci zaɓen shi. Saboda na Morocco zai zo ya ƙara ɓata ƙuri'a kuma sai ya diverting ɗin mutane. Sannan idan Atiku ya fito, ƙuri'u ta rabu, saboda shi ma Kauran Bauchi ya ce zai fito. Kauran Bauchi zai fito, kuma suna nan da yawa. Allah ya kai mu 2027, za ku ga ɗin da za a buga. Dan wala haka ina ga muku cewa prepare your vote. Tinubu dai sai ya yi takwas, ko kuna so ko ba kwa so. Addu'a da muke, takwas ɗin Allah ya sa ta zama to mafi alkhairi ga Najeriya baki ɗaya.
Tuni shi ma Warkal ɗin aka fara mayar masa da martani a ilimance. Baya ga masu mayar masa da martani a ilimance, har sauran gama garin jama'a ma sun fara mayar masa da martani irin tasu.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi. Na ga wani jaki da kiki wanda ba shi da alƙibla, ko masa ba shi da alƙibla ba, shi baya kallon yamma, kudu yake kallo, arewa yake kallo, ba a sani ba saboda ba shi da alƙiblar da yake sallah. Da na gan shi a Kwankwasiya, kuma daga baya ya tuba, ya ridda, ya fita. Kai baka da alƙibla, kai wani irin daƙiƙi ne, jaki dan mara kishin ƙasa, dan kutumar uba, karan yan siyasa. Don gutsun uwarka ka zo, zan biya ka abin da aka biya ka, zo ka ci mutuncin wannan bawan Allah. Don me cin uwarka ya fiye mana kai, wallahi ya fiye mana kai. Banza, dan hassada, dan wahala, tsinanne, mutsiyaci. Allah ya tsine ma albarka, Allah gama ka da bala'in da babu farkonsa barantana ƙarshen sa, dan shegiya, karan yan siyasa, dan kutumar uba, mutsiyaci, tsinanne, tambadadde, kwashashe. To dan me soka uwarka kutuma, don kutumar durun uwarka, ka faɗi nawa aka biya ka da ka zo zaka ci mutuncin yaron nan? Tun da ya fara abinsa, wallahi abin alkhairi yake faɗa, tona musu asiri. Ba haka suke ba, ba haka ba ne ba, don gutsun uwarka kai da Tinubu.